Ana zargin jaruma Zee Diamond tana damfarar mutane da rashin lafiyarta. Jita-jita Tinubu yana shirin haramta shari'ar Musulunci a Najeriya. Wata jita-jita mai ƙarfi ta kunno kai a kan batun rashin lafiyar jaruma Zee Diamond, wato Maman Bintalo a cikin shirin Labarina, inda ake ganin cewa tana amfani da rashin lafiyar tata wajen cuta da damfarar mutane. Rashin lafiyar wannan jaruma dai, wato Zee Diamond, ba ɓoyayyen abu ba ne domin kusan kowa ya sani, inda take yawan fitowa kan kafafen sadarwa na zamani ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, ya fi so a ƙirga. Tana ta sharar kuka, tana kuma neman taimakon al'umma, har ma take saka asusunta na banki wanda kai tsaye mutane suke tura mata tallafi daga ko'ina a faɗin duniya. To amma sai dai wani abu da ya fara ba mutane mamaki akan Zee Diamond, tunda ake tura mata taimako, bata taɓa fitowa ko sau ɗaya ta yi magana akan taimakon da aka tura mata ba, inda ake ganin cewa tunda dai tana neman wani adadi ne na kuɗi akan rashin lafiyar tata, to ai ya kamata ta fito ta gaya wa mutane cewa yanzu ta samu naira kaza, saura naira kaza take nema. Amma bata taɓa yin hakan ba, sai dai kullum ta fito tana ta kuka, tana cewa mutane su taimaka mata. Har ma a dalilin wannan ake ta zagin 'yan Kannywood, ana tsine musu albarka, cewa ba su da kirki, ba su da mutunci, sannan ba su da zumunci, ba sa taimakon junansu. Jaruma Umma Shehu ita ta fito da wannan magana akan rashin lafiyar jaruma Zee Diamond, cewa Zee Diamond ɗin ba ta bayyana wa duniya adadin waɗanda suka taimake ta da kuma nawa aka bata, sannan yanzu nawa take nema. Inda Umma Shehu ta ce wannan abu da Zee Diamond take yi ba daidai ba ne, bai kuma dace ba. Sai dai Umma Shehun ta samu kausasa kuma zafafan martani daga gurin wasu mutum biyu akan wannan magana tata.
Tabɗi jam, lalle kin ci kamar imani. Zee Diamond, for how many years kika ce tana zuwa tana ce mutane ba ta lafiya, a tura mata kuɗi, a tura mata kuɗi, baki san da kuɗin suke tafiya ba. Zee Diamond take neman kuɗin operation, huge amount of money, kuɗin bai cika ba. Recently ta yi live video kwanaki, an ɗauke ta a live tana cewa ga abin da ya rage akan kuɗi, ga abin da ya rage, ga abin da ya rage, ki ce ba san da take wannan ba. Ana kai Zee Diamond asibiti, Zee Diamond had to sold her car, ta sayar da shagonta. Ni na san restaurant ɗin Zee Diamond a Kaduna. Gidan da take zaune ta bar shi, ba ta da inda za ta yi, tana faman rayuwa. Kwanaki lokacin da muka yi magana da tana live a asibiti take, an nuna bidiyon ta tana asibiti, amma kin fito kin buɗe bakin ki wa kina cewa ba san inda take, tana ana ba ta kuɗi, ba san inda take yi da shi ba, saboda you lack empathy, you lack sympathy. Ba ki da imani kwata-kwata a zuciyanki. Ke fa matan aure ce, ba za ki je ki kama darajar aurenki, ki tarbiyyar da yanki da Allah ya baki ba. Kin zo kina buɗe baki wa kaman pit toilet, kina ihu. Ke nawa kika bayar a cikin gudunmawar jinyan Zee Diamond? Nawa kika bayar a cikin gudunmawar jinyan Zee Diamond da kin fito kina magana wai mutane kar su ƙara tura mata kuɗi, kar a taimake ta, idan ana so a taimake ta ma to ta nuna receipt, ta nuna kaza kaza? Rashin lafiya fa ake magana akai. Babu wanda ya fi ƙarfin Allah ya jarabe shi. Kina ga saboda inda baki jinyan naki ba, ba na so mu dragging juna da ke a wannan platform din. Don't even try that nonsense. Saboda ke baki jinyan naki bakin abandon ɗinta, kina ga kamar haka ne mutane sauran za su zama ba su da imani kamar da ke baki da imani. You must be very stupid. Allah, you lack empathy. Na rantse da girman Allah. What nonsense is this? Mutum tana fama da rashin lafiya, someone is in pains. Haka ne za a zo ana faɗa muku abu the same thing wancan mata ta dinga faɗa lokacin aka dinga ƙaryata ta, aka ce ba haka ba ne. To sai da ta mutu kunna aka zo ana wani magana. Alex Ekubo da ya mutu kwanan nan yana fama da rashin lafiya, saboda ire-iren ku ne yasa ya gagara fitowa ya nuna ma duniya cewa ga rashin lafiyan da yake dama, saboda you guys will make mockery of the person. Har ba ciwon da yake damun mutum bare kashe shi ba, sai da inda kuke making mockery din shi shine zai zo kashe shi at the end of the day. What nonsense is this? Haba dan Allah, mu dinga abu muna dan tunani, mu dinga sara muna duban bakin gatari, saboda abin da ya faru kan akuya zai faruwa kan dan tinkiya. Kaga ga yau kana nan normal, wallahi goben Allah ya tashi tura maka jarabawa, sai ga ka shiga ibtila'in da ya fi ita Zee Diamond din. Dan Allah mu saka imani a cikin abin da muke da tsoron Allah. Haba.
Umma Shehu, gaskiya mun ji bidiyon da kika yi, ba mu ji daɗin bidiyon nan ba, har ga Allah. Ciwo ciwo ne. Inda kin san wace ce Zee Diamond, da baki fito kin yi maganan nan ba. Kowa ya ga Zee Diamond ya san ba matsiyaciya ba ce, kuma ba matalauciya ba ne, kuma ba daga ƙaramin family ta fito ba. Ko fim da Zee Diamond ta fita, kawai ra'ayi ne ya sa ta ta shiga fim, ba wai kuɗi ta je nema a industry ba. Ra'ayi ne ya kai ta shiga industry, ba wai don ta rasa komai ba. Zee Diamond tun kan ta shiga harkar industry ta je Dubai, ta je Ingila, ta je Saudiya.
Ta je Saudiya ya fa irga, ina ga ƙasashen nan ɗaiɗai ne Z Diamond bata je shi ba. Kuma 'yar kasuwa ce, in baki sani ba. Z Diamond 'yar kasuwa ce, tana kasuwanci, tana business. Ni mun taso tare da ita tun muna 'yan mata muke tare da Z Diamond. Kuma lalura da kika yi magana, lalura tabbas Allah ya jarabce ta da ciwo. Allah ya ɗora mata ciwo. Kuma ciwon nan da take ciki, da ba ta da ƙarfi, da ba ta da ƙarfi, da ba za ta gano ba ma, da ba ta kai uwar haka ba, duk da rayuwa ta Allah ce. Kuɗin da ciwon Z Diamond ya ci, inda kin ji yawan kuɗin, ina da voicemail ɗin komai da komai a wayana, amma ba zan iya sawa ba saboda ba kyau to na asiri ko wani abu. A rana inda zaki ji kuɗin da take ci, zaki sha mamaki. Kuɗin da ake bayarwa ba sai ta fito ta ce ga abin da ta samu ba ko me, kuɗin da take ci kaɗai inda zaki ji. In zaki target ɗina, ki ɗau namba na, zan turo miki ki ji bayanan kuɗin da take ci a asibiti. Amma ku fito kuna irin wannan magana, lalura ta Allah ne. Z Diamond tana da sirri, ba ta son sirrin ta ya fita. Ba ta da yadda za ta yi ne har aka sa hotonta ana neman taimako. Saboda abin ya ci tura. Abin ya ci tura. Z Diamond in abu na damun tana da sirri. Z Diamond ba ta so ma abin ta ya fita waje. Amma lalura ne ya ci ƙarfinta, tana neman taimakon al'umma annabi. Tana neman taimako wurin al'umma mabiya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su taimake ta a fitar da ita waje. Matsiya yan uwanta ba matsiyata ba ne, Allah ya ba su rufin asiri kuma sun yi iya bakin ƙoƙarin su. Ba wanda bai yi iya bakin ƙoƙarin shi ba. Da zaki ce wai ta ce ta sai da gida, ta sai da mota, motocin Z Diamond in baki sani ba, motocin ta uku Z Diamond. In baki sani ba, ki je ki tambaya ki ji. Ki tambaya ki ji. Lalura dai Allah Ubangiji ya yaye miki Z Diamond. Allah Ubangiji ya baki lafiya. Kuma taimako da kike nema, Allah ya haɗa ki da al'umma annabi waɗanda za su taimaka miki, su tausaya miki, su baki. Amma maganan da kika yi gaskiya ba mu ji daɗin shi ba, tamkar kin yi ma Allah izgilanci ne a bayananki.
To amma dai yanzu fitaccen ɗan TikTok ɗan baban Gawuna ya fasa ƙwai, ya tona komai, ya fallasa komai, ya fayyace komai da komai, ya buɗe aiki, ya bankaɗo komai, ya feɗe biri har wutsiya. Bari dai ku ji wasu irin maganganu da suka fito daga bakin ɗan baban Gawuna akan wannan rashin lafiya ta jaruma Z Diamond.
Zai yiwu ba ki zo ki ɗaɗa wa kanki filta, ki fesa wa kanki filta, ki je ki ringa soko robobi a jikinki, kina yi wa mutane kan tawaye, kina zaluntar su. Wato wannan baiwar Allah da ake kira Z Diamond, yar Kannywood. Wannan baiwar Allah, abin da ya sa na zaɓi in yi magana a kanta shine Allah kaɗai ya san me muka yi a rashin lafiyarta, Allah ne kuma ya san me muke shirin yi. Ba abu ne da za mu bayyana ba domin mun yi shi tsakani ga Allah ne. Bisa labari da muka bi na bi diddigi, na bi kwakwafi, wannan baiwar Allah biki mana adalci ba. Lokacin da bidiyon ki ya karaɗa wannan social media, ranar da zan tuna miki, ranar da Ali Tallafi ya ɗauko ki a live, kina kwance, an zuzzura miki wasu robobi, an sassoko su ta can, an soko su ta can, kina mashashara, kina lullumshe ido, wai baki da lafiya. Haka tausayi ya kama zuciyarmu. Na faɗa, ba zan bayyana abin da muka yi a ɓoye da kuma wanda muka yi a zahiri ba. Wanda yake daga wancan lokacin kawo yanzu har ila yau da'awa kike na cewa wai an ƙi a taimake ki, ba a taimakon ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da na je na bincike sai na gano wannan baiwar Allah ashe duk rashin lafiyar nan da take ikirari ta ƙarya ce. Magana ciwon koda, dama tun fil azar kina da ciwon koda, koda ki ɗaya babba ɗaya karama, dama kina da wannan lalurar wadda ba wai kina irin cikin emergency condition irin na rai mutu bakwai ko kuma rayu bakwai ba. Amma kin zo ki social media kin mai da wannan harkar sana'a, wanda a labaran da nake samu cewar har wani wai likita kika aura yake wannan sassoka miki wa'annan robobin, itaccaka miki wa'annan robobin ta can da can gurin, ki fito ki ringa neman taimako. Yanzu fi sabilillahi, dan Allah dan annabi, wannan wani irin bala'i ne? Akwai mutanen da suke cikin hali na rashin lafiya, akwai mutanen da suke cikin musiba, ana so a taimake su, amma ire-iren ku masu yin ƙaryar rashin lafiya ku ke jawo mutane. Wallahi akwai marasa lafiyar na haƙiƙa da ake ƙaunar a tallafe su, a taimake su, a zo a taimaka musu, amma ire-iren ku marasa mutunci kuke janyo irin wannan abin. Kin zo kina ɓata wa ƴan uwanki, ƴan uwan sana'arki, ƴan Kannywood suna, kina ba su taimake ki ba, bayan a cikin ƴan Kannywood ɗin da tabbacin waɗanda suka ɗauki manyan kuɗaɗe suka taimake ki da shi. Nan gurin Adam A Zango, wani mutum ya ce a faɗi rashin lafiyar ki ko ta kai ta nawa zai biya. Tun daga ran da kika ji an ce za a kai ki asibiti, shikenan baki ƙara ɗaga wayarsa ba.
Saboda Allah da Annabi, ki rasa da me zaki ci sai ci da ceto irin wannan, ki fito ki ce wai baki da lafiya, a dinga tausaya miki, ki zo ki dinga haɗa mutane fim kullun kina live cewar baki da lafiya, kina cikin bala'i. Wannan wace irin rayuwa ce mutane suke yin su? Abin da baka samu a halattacciyar hanya ba, in ka bi haramtacciyar ma ba samu za ka yi ba. Yanzu kin zo kina ƙaryar rashin lafiya, kina da awa cewar gashi ke ko da ki tai kaza, wannan ba daidai ba ne ba. To muna ma yi miki wa'azi, ki shiga taitayinki. Dalilin wannan bidiyon, mutane masu tura mata da kuɗi da sunan cewa sun tura mata don ta samu lafiya, ku sani ƙarya take. Wannan baiwar Allah lafiyar ta kalau, tana cikin condition ɗin da take zaune lafiya. Kai da kake da yar 100,000 ka account da kai eba 5,000 ka taimaka wannan, to ka daina, domin ta fi ka kuɗi. Kuɗin da take nan ta tara da shi ta fi ka. Shi yasa ba za mu yi shiru mu ƙyale mutane su ci gaba da danna miki kaya kina kwance, ki tafi ki je ki kama hotel ki dinga sararawa. Mai karas da mai yalo da suke yawo a gari suna ta tura miki kuɗi kina dannewa, ke kuma kina tafiya hotel kina kwana. Allah ya sa mu dace. Ƙarin wani al'amari da mutane ba su gane ba, wannan farfasa hannunta da kuka ga tana yi, irin faffasa hannun nan za ku ga hannunta a faffashe saboda allura. Bisa bincike da muka binciko, wannan faffasa hannu ba na komai ba ne ba, na allurar kayan maye ne da take kanta. Saboda haka mutane ku san me yake faruwa da wannan baiwar Allah, ku san ko me take hayi, me take so ta yi.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, fadar shugaban ƙasar Najeriya ta fitar da wata sanarwa cikin gaggawa wadda take ƙaryatawa da musanta jita-jitar da ake ta yaɗawa cewa Tinubu yana wasu shirye-shirye na sauyawa Najeriya suna, wato daga Najeriya ta koma wani sunan na daban, sannan kuma Tinubun ya rushe shari'ar addinin Musulunci a kaf faɗin Najeriya. Inda fadar shugaban ƙasar Najeriya ta ce wannan labari ne na ƙanzon kurege, labari ne mara tushe bare makama. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta yi zargin cewa 'yan siyasar da ke ƙalubalantar Tinubu su suka assaso suka ƙirƙiro wannan labarin domin su ƙaƙaba wa Tinubun wani baƙin jini da kuma tsana a gurin 'yan Najeriya, musamman ma musulman Najeriya, tunda su suke yin shari'ar Musulunci, su shari'ar Musulunci ta shafa ba Kiristoci ba. A kwanan baya dai, ƙasar Amerika ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Donald Trump ta so ta yi yunƙuri ta nemi duk hanyoyin da za a soke shari'ar Musulunci, a kansile shari'ar Musulunci, a goge ta daga tarihin Najeriya gaba ɗaya, saboda a cewar Amerika shari'ar Musulunci tana takurawa Kiristoci da suke a Najeriya, don haka ya kamata a shafe ta, a daina yin shari'ar Musuluncin gaba ɗaya a ƙasar. A halin yanzu dai shari'ar Musulunci tana gudana ne a wasu jihohi 12 da ke Najeriya, waɗanda suka haɗa da jihar Zamfara, jihar Kano, jihar Sokoto, jihar Katsina, jihar Bauchi, jihar Borno, jihar Jigawa, jihar Kebbi, jihar Yobe, jihar Kaduna, jihar Niger da kuma jihar Gombe.